Arewa da ake zance, ba wai shugabanni ne babu a Arewa ba, masu jin magana ne babu. Shi ne gaskiyar magana. Sannan kuma da su kansu waɗanda suka isa suke jin ba za a saurare su ba, da kuma su kansu waɗanda ya kamata a yi wa maganar suke ɗaukar wani matsayi wanda yake mu a tarbiyyarmu akwai rauni mai yawa, ba ma son challenging, wato ba ma son a ce mun yi kuskure ko kuma a nuna mana gazawarmu ko muna da ita sai mu ɓoye. Misali, ƙungiyoyin duk da ake yi a Arewa, ba wadda take damuwa da ta kafa gwamnati, babu. Sai dai ta yi taro, in ta gama ta tafi wajen gwamnati bara ko neman taimako ko neman goyon baya. Amma Olusegun Osoba, wanda ya yi gwamna na Ogun sau ɗaya, ya faɗa cewa sun shekara 17 suna shiri domin Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Coalition na Ulama ya kira shi kuma ya gabatar musu da bayani, kuma an dogara da bayaninsa a lokaci da aka yi wani zama da mutane. Na biyu kuma, ita waɗannan Arewa da ake zance, ba wai shugabanni ne babu a Arewa ba, masu jin magana ne babu. Shi ne gaskiyar magana. Sannan kuma da su kansu waɗanda suka isa suke jin ba za a saurare su ba. Wato abin da ba na son amfani da kalmar Turanci, amma cewa low opinion da wasu lokuta su waɗanda suka isa suke da shi ga jama'arsu. Da kuma su kansu waɗanda ya kamata a yi wa maganar suke ɗaukar wani matsayi wanda yake mu a tarbiyyarmu akwai rauni mai yawa, ba ma son challenging, wato ba ma son a ce mun yi kuskure ko kuma a nuna mana gazawarmu ko muna da ita sai mu ɓoye. Misali, ƙungiyoyin duk da ake yi a Arewa, ba wadda take damuwa da ta kafa gwamnati, babu. Sai dai ta yi taro, in ta gama ta tafi wajen gwamnati bara ko neman taimako ko neman goyon baya. Amma idan kuka karanta jarida ta Daily Trust ta ran Talata, 8 ga watan August ne na zato ko Oktoba, Oktoba ne na zato. 8 ga watan Oktoba ta ran Talata. Ni ba zan magana ba sai wadda ta fito ƙarara, amma ta ɓoye ce ba ruwana da ita. Amma in aka faɗa a jarida, to kaga an kawo shi kan titi ko a social media. Olusegun Osoba, wanda ya yi gwamna na Ogun sau ɗaya, ya faɗa cewa sun shekara 17 suna shiri domin Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Tun daga lokacin da ya gama gwamna na shekara 7, na shekara 8, 2007, suka ga lallai shi ya dace ya je ya wakilce su don ya kare muradi na Bayarabe. Da haka wannan shekara 17 da suka yi, sun yi aiki ba ji ba gani ba ƙaƙƙautawa. Kuma sun gode wa Allah, waɗanda duk aka yi gwagwarmaya da su don Awolowo ya zama shugaban ƙasa bai samu ba, da kuma ƙoƙarin da aka yi na Abiola ya zama shugaban ƙasa bai samu ba, sun gode Allah yau ga su da ransu, Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Kaga mu ba mu da wani. Kuma kamar yadda yake faɗa, da sarakansu, da attajiransu, da masu iliminsu, da kowa nasu, yana tare da wannan ra'ayi. To bayan da za a yi ka zo ka ƙi yin abin da ya kamata ka yi kuma ka dinga cewa wai an zalunce ka, bayan kai ne mai laifi. Ko Buhari da mutane suka taso suna ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa tun 2003, ai ba ƙoƙari ne da wasu suke yi, wasu su jefar, wasu su yi, wasu jefar, kuma ba ana yi da wani abu ba, wani ra'ayi ne wanda an ce menene hadafin goal ɗin, za ka ga kullum goal ɗinmu ba wani goal ne na a zo a gani ba. Hadafin da muka sa a gaba ba hadafi ne muhimmi ba, kuma ba shi da wani tasiri. Wannan hadafin kawai hadafi ne wanda yake mai ƙaramin tunani, mai gajeren hangen nesa. To don haka sai ka ga kawai burin mutane waye zai zo ya biya musu buƙata, wane ne zai kaza. Don haka babu wani hadafi mai ƙarfi a hannu, ba ka isa ka gina komai ba. Lokacin da ɗan siyasa da yake fafatukarsa ina faɗi tashi ba ruwanka da shi, sai kuma nan da ya zama wani abu kuma ka zo ka ce wai ai naku ne, kuma kana neman kuma ya biya maka buƙata, shi kuma ya taho da tasa buƙatar da nasa tunanin, kuma ba ka sani ba, kuma kana so ya yi maka abin da kake so. Kamar mutum ne ya rasu ya bar ɗansa biyu, uku ko nawa ne, ‘yan uwan babansa, abokan babansa, ba wanda ya damu da shi, ya yi ta faɗi tashi har Allah ya taimake shi ya zama wani abu, kuma sai a zuwa ce mu fa ƙannen ubanka ne, mu yan ubanka ne, mu abokan ubanka ne, ya kamata ka girmama. Wani irin hankali ne wannan? To shi ne abin da yake afkuwa tsakanin siyasa, 'yan siyasa da mutane. Zaka in ka je ka gama bayanin kan siyasa, lokacin da muke an ce mu yan iska ne, an ce siyasa marasa mutunci ce, kuma yanzu wai mu ne kuma za a zo a nemi arziki a wurin mu. Haka muna buƙatar mu canza tunani. Alhamdulillah ga duk waɗanda za su yi muku bayani na gaskiya sun zo, ga shi dattijo wanda yake shi daman yana cikin technocrat da ake cewa an fahimta, shi Gidado Mukhtar ya gogagge ne, ya kai matsayin permanent secretary, kuma ya zauna da Turawa Ingila, kuma ya shiga wurare da dama, kuma su makarantarsu ta Keffi makaranta ce da sojoji ne waɗanda aka gina su daban. Kun san da Keffi da Government College Kwaleji da Barewa Kwaleji da Birnin Kudu, kowace da hadafinta aka gina ta. To shi yana cikin mutanen Keffi cewa ka yi ƙoƙari da kanka, ka himma. Da haka ga kuma Dr. Sa'idu, sannan kuma ga waɗannan bayan Allah da suke zaune, dukkansu kowannensu za ku ƙaru da shi. Muhimmi shine ku sa a ranku za ku kuna son Najeriya shine farko, kuna kishin Najeriya, kuma kuna shirye da ku gyara Najeriya, kuma kuna shirye da Najeriya ta yi alherin da za ku amfana da shi kuma ku amfani wani. Domin yanzu dukkan ku nan mafi yawan ku in an cire shekara 25 a cikin shekarunku, wasu ku in an cire shekara 25 a cikin shekarunsu ba su wuce 'yan firamare. To da haka wannan shekara 25 a cikin kwamacala aka yi, duk an gurɓata muku ita daga 1999 zuwa 2024, shekara 25. One generation guda, generation guda ne. Yaro an shekara 6 ya yi firamare, kuma shekara 6 ya yi sakandare, shekara 6 ya jami'a, shekara 4 ya je ya kama aiki, shekara 3, shi ne shekara 25 ɗin. Amma babu wani abu da za ka iya nunawa da ya warware maka matsalar da iyayenka suke ciki kafin a haife ka, da wanda kai ma ka zo kake gani, ko da ta lantarki ce, ko ta ruwan sha, ko ta tsari. To da ku mai da hankalinku, ku samu abin da ake cewa determination da gaske. Waɗannan bayan Allah suke zaune, kowannensu da kuke kallo yana da abin da ya gaya muku za ku amfana. Ni ba ni da wani abu da zan iya faɗa. Na gode. Salama.